العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق وعلى هدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق عمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقداب فريد داري على الإطلاق هاتم الأتمني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 29 a cikin Rimahu na Shehu Umar Futi ta gama da Allahu bi rahmatihi wa fadlihi wa ƙarami wa askina min fuyudatihi. Ya fada qala fi awwal kitabi, ya fada cikin farkon littafi, muna magana kan zuhudu ne har yanzu dai. Ya faɗa a cikin farkon littafi ya ce hukumar tabi'u ka hukumar matbu'i, hukuncin abin bi kamar hukuncin abin bi ne fi ma tabi'u cikin abin da ya bi shi. Na tabi kamar nati ne, annatu tabi'u lil matbu'i fi nasbihi wa jarrihi wa fi kulli shay'in dai. Wa in kana da matbu'u aflalu, ko da yake shi abun bin shine yafi, ana an fifitar da shi. Wa karkana Ahlus sufati, cikin Ahlus sufa akwai fuqara'un faqirai fi awwali amrihim, farkon lamarinsu akwai fakirai cikinsu. Hatta saru ya arifuna bi abyafillah, har an sani yu'arifuna, ana sanin su da abyafillah, bakin Allah, su sufaye kenan a zamanin manzo Allah. Sun makana minhum ba da zalika, sannan bayan nan sai suka samu alginan wadatuwa, akwai masu wadatuwa a ciki, wal amir akwai sarki, wal mutasabbabun akwai wanda sababi ya sa ya samu ɗaukaka, wal faƙir da kuma wanda ake kira faƙirin duka. Walakin nan sai dai su shakaru alaiha hina wujidat, sun gode lokacin da Allah ya musu haka, kama sabru an hina fuqidat, kamar yadda suka yi haƙuri lokacin da suka rasa. Falam ya kharjuhum jadan, wannan ba wani abin da ya taɓa su saboda samun da suka samu, amma wasafa maulahum bihi, saboda abin da Ubangiji ya siffanta su da shi. Min annahum, shine Allah yake faɗa, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu. Har sun fito a rashi, amma kuma sun zo kuma sun riski samu. Sannan wasu sun zama sarakuna, wasu sun zama masu arziki, wasu sun tsaya a kujerun da suke, amma Allah bai canza su ba. Ya dauna rabbahum bil gadati wal ashi, ba su kushe ba, arziki baya hana su ambaton Allah cikin dukkan lokacinsu. Yuriduna wajhahu, suna neman yadda zatin Allah. Kama annahum, Kamar yadda suka kasance lam yamdahu, ba ambace su bil faqadani da rashi ba, bal bil iradati wajhil malik dayyan, manufa shine su nemi yardan zatin Allah. Haka Allah ya ambace su. Wa zalika ghairu muqayyidun, wannan babu taqaidi ciki, bi faqarin da talauci, wala ginan ko da wadata, wa bi hasbin ko da wani daraja babu. Zalika wannan fala ya tasawufi bi faqarin wala ginan. To tunda haka ne, a ce tasawuf ba talauci ba ne, ba kuma rashi ba, ba talauci ba ne, ba kuma arziki ba ne. Abu ne wanda yake tunda Allah ya siffanta wayannan sufaye da wannan siffofi tun zamanin manzo Allah, an iya samun masu mulki a ciki, an iya samun masu kuɗi a ciki. To kaga ashe da iya samu masu mulki a cikin wannan yanzu ma, da a samu kuma talakawa wanda ba su da komai a wannan lokacin. Is anna sahibahu, mabucin sufanci, yuridu wajha rabbahu, yana neman fahimtar zatin Ubangiji ne. Fa ka fahimta haka Allah ya ce. Inta wali haza qala ba'dul ulama'i, saboda haka waɗansu daga cikin shayashin malamai suka ce, wal hasilu, abin da yake faruwa, annal mala, dukiya, kal hayyati, kamar macijiya ce, allati fiha summun naqi'un, wanda macijiya tana da guba mai kashewa, watar yaqun, tana da kuma amfani nafi'un, akwai tiryaqun nafi'u, akwai yawun da yake kuma da amfani a jikinta. Fa yana saba al'azam, idan himma ya same ta, alladhi yurafu biha al-itirazu, wanda ake kiyayewa min samiha, daga cikin dafinta, annafi'u mai amfani, annaqi'u wanda ba ko ihtirazan, wanda yake kiyayewa min sammiha annafi'i, daga dafinta mai amfani, wa tariqu istikhraj tiryaqiha annafi'u, da yadda ake fitar da hanyar a fitar da abin da ke jikinta na daga tofinta mai amfani, kanan launi mutum, to zai iya zama ni'ima ga mutum. Wa illa, in kuwa ba haka ba, fa hiya alaihi bala'un wa halakun, zai zamo bala'i ya zamo halaka. Wannan jaha, domin alfarma, kalbahari, kamar ruwa ne, allazi ta asnaful jawahir wal la'adi. Ka gani ko? Shi alhaya aljaha alfarma kalbahari, kamar kogi ne, allazi tatu asnaful jawahir wal la'adi, wanda a ƙarƙashin teku akwai lu'ulu'u da murjan ko. Faman zafara biha, wanda ya amfana, fa hiya ni'matun, ni'ima ne, amma kafin ka jefa. Wain habahu jahilun, idan kuma jahili ya gani ya fada masa, halaka, sai halaka. Wa aksarun nasi jahilun bi tariqil ruqiyati lihayatil mali. To mafiya yawan mutane jahilai ne da sanin ruqiyar da za a yi wa macijin kuɗi, wato macijin kuɗi, taryaƙin nafi'u, naƙi'u na taryaƙun nafi'u, da ɓangaren da ake yin taryaƙin, ɓangaren mai akwai ɓangaren sa na a jikinsa ne gabaki ɗaya, a jikin guban ne akwai wanda yake da amfani, akwai wanda yake bala'i ne. Eh, wanda yake da amfani ga yadda yake, Wanda yake bala'i kuma ga yadda yake. To haka abubuwan suke. To cikin kogi akwai, cikin kogi, a ƙarƙashin kogi akwai diamond, akwai jauhari. Akwai diamond, akwai jauhari a cikin kogi. Na'am. Wa ɗariƙul huɗu fi baharin jahi, idan za ka faɗa kogi na alfarma, fa wajaba tahzirahum, ya wajaba mutum a yi masa tahziri, la'alla ya halaku, dan kar halaka, bisammil mali, da guba irin na kuɗi, qabla al-wusul ila taryaqi, kafin ya sadu da tofinsa. Wa bitamasihil jahi, ya kiyaye akwai fa a cikin ruwan akwai kada, qabla al-usuri, kafin ya sadu ala jawahiri. Kaga ashe kowane abu, ma'ana dai hazainu liminani ala qanadir limihani, shikenan. Taskan arziki sai an tsallaka gadan bala'i. Taskan arziki sai an tsallaka gadan bala'i. A jikin maciji, maciji yana da amfani a jikinsa, amma kafin ka riski amfanin sai ka gamu da sharrin da ke tare da shi. Hakanan kogi ya tattara lu'ulu da murjan a ƙarƙashinsa, amma kafin ka sami lu'ulu da murjan ɗin sai ka tsallaka wajen da kada yake. Kaga in ka je, in ka yi nasara ka samu, to saura wajen fita ma sai ka yi nasara. Kaga hazainul minani ala qanatirul mihani, haka abubuwan suke.
Wannan akan Allah shi ne daidai da ba mai shiga aljanna sai ya wuce saman sirati.
A ko ina ne, ai haka ne. Eh, a ko me duk wani abin da ka sani za a same shi sai ka tsallaka gadon bala'i ka riske shi. Faman waqafa bi basiratu, duk wanda ya tsaya da basirarsa, wa kamalu ma'rifatu, da kamalan ma'rifarsa, falau an yi qaraba, zai samu kusanci, muttaqin da ha da muttaqin da'iha, yana mai gamuwa da cutansa, wa mustakarjin dawawa, yana mai fitar da maganinta. Wa malla, wanda ko ba haka ba, falbu'udal bu'uda, ya nisanta, ya nisanta, alfirara alfirara, a gudu a gudu, an mazannil akhdari, daga gurin da ake ganin guri ne wanda yake da hatsari. Wala ta'uddu bi salami shay'an, kar ka kidanya da aminci wani abu. Inta qultu, sai mai littafi ya ce, wa mimma taqaddama min taqawuli, daga abin da muka gabatar na daga maganganu, ya saru zuhuran la gubara alaihi, yana bayyana bayyanan da babu ƙura a kansa, anna zuhuda fi duniya bil kulliyati, ana gaya maka zuhudu a duniya gaba ɗaya nuqsanu nuqsani ne fi haƙƙil kummali, a haƙƙin mazaji. Eh, nuqsani fi haƙƙil kummali min ahlin lahi, daga cikin ahlin Allah. Wa yana ma kana salamatun li da'ifi, amma akwai zaman lafiya li da'ifi, ga mutumin da yake mai rauni ne, rafi, saboda rauninsa, la lil fadli zalika la maqami, ba saboda fadalan wannan maqamin ba. In dai wannan gurin ne da ka shiga, an kai taƙiƙi da ka samu, to dole zuhudu abin da zai baka ba barin duniya ba ne baki ɗaya, ba zama da ba kashe maciji ba, a ka rayu da shi ku zauna. Eh, ka rayu da shi ku zauna, shi ake nufi. Wali kullum maqamin rijali, kowane akwai makami na mazaje. Wallahu yahdi man sha'u ila siratin mustaqim, Ubangiji yana shirar da wanda ya so Ila siratal mustaqimi, ga hanya tafarki madaidaici. Wa fi hashiyat shaw Abi Hasan Ali Sa'idi ala sharhi al-Harshi ala Mukhtasar Shaykh al-Halil, inda qawli ala mazhab Imam Malik, da yayi magana kan matafin Imam Malik, fa'idatun, akwai fa'ida mimma nuqila an imamin, da abin da aka ciro daga Imam Malik, annahu ausa Shafi'iyu, yayi wasiya wa Imam Shafi'i ranar da zai bashi, an firaqi lahu, lokacin da za su rabu. Faƙala, sai Maliku ya faɗa Imam Shafi'i, la taskunu rifa, kar ka zauna a ƙauye, ya zahabu ilmuka, iliminka zai tafi, dan ba mai ɗaukan ilimi a ƙauye. Wa kasibu darham, kuma ka nemi kuɗi, kai iktisabi, kar ka zauna ba sana. Ma'anansa, la takun alatan alan nasi, kar ka zamo mutane ne da za su ɗauki nauyinka, ala kenan. Eh, kar ka zamo haka. Wa takizu laka za jahan zahiran zahara, ya zamo kana da alfarma da ya bayyana wanda kake abinka, kana kare mutuncinka. La'alla yastahaffu bika al'ammatu, saboda kar jahilai su walakanta ka. Eh, suna baka dan baka da shi ana walakanta ka. Wala tadkhul ala sullatin, kar ka zauna wajen sarki, illa wa inda man ya'rifuka, sai in akwai wanda ya san ka. Wai za jalasta inda kabiri, idan ka je wajen babba za ka zauna, fala yakunu bainaka wa bainahu fusatan, kar ka matse shi. Li Allah ya ti man huwa aqrabu minka ilayhi, kar wanda ya zo ya fi ka kusanci da shi, faydinihi, ya ce tashi nan, kai kuma dawo nan. Waya ba'aduka, ya nisantar da kai, fa yahsul fi nafsika shay'un, to wani abu zai faru a cikin zuciyarka. Eh, wannan shine wasiyan da Imam Shafi'i, a Maliku ya yi wa Imam Shafi'i lokacin zai rabu da shi. Yace la taskuna rifa, kar ka zauna a ƙauye, fa ya dafu nuru ilmika, hasken ilimin kan sai tafi, ba masu koya. Kai waksibu darhama, kai iktisabin kuɗi, ka dinga neman kuɗi. Wala takun alatan la takun alatan ala nasi, kar ka zamo ala a wajen mutane. Eh, wata kazala a riƙe ka ya zamo alfarma ce wadda ake ganin ka da shi, kana da sana'anka. La'alla yastahafu bika al'amatu, dan kar jahilai su walakanta ka. Wala tadkhul ala zi sultanatin, kar ka zauna wajen sarki, illa wa inda man ya'rifuka, sai in akwai wanda ya san ka. Idan ka zauna jan babba, to kar ka matse shi, ka dan samu dan baya, saboda kar ka matse kusa da shi, wanda ya fi ku kusanci da sarkin ya zo a ce ka tashi a gurin, ranka zai ɓaci. Ka ga manya ko? Wani ƙila Sahnun wajadtu kulli shay'in yuhtaju ila jahi, ya ce na ga ba wani abin da ba buƙatuwa zuwa ga alfarma, hatta ilimi, har ilimi. Eh, hatta ilimi, hal ilimi yana buƙatuwa zuwa ga alfarma. Na tuna wani baiti ne, amma ya makale, ya ɓuya a cikin ƙwaƙwalwa.
Shi kenan haka Allah yake. Ga baitin kusa, amma an lulluɓe shi. Allah, Allah musulmi. Fala budda, ba kawa an yi kuna al'alimu, malami ya kasance zajahin, ya zama yana da alfarma. Kala babu shuhi, wasu daga cikin shehanai suka ce, wa kalamu sidiqin wa qawlul haqi, shine magana ta gaskiya kuma zance na gaskiya. Wa qala shehana, shehunmu ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu wardahu, wa anna bi kulli bi wa bi kullin bihi, ana nufin komi sai da shi, kama huwa fil Jawahirul Ma'ani, kama yadda yake cikin Jawahirul Ma'ani, komi alfarma jahi sai da shi. Inna lishaydana la'anahu Allah ta'ala makran, domin uban shaidan Allah ya tsine masa, yana da makari li sahibul mal, ga mabucin kuɗi. Iza ra'a taqayya muqiman li amri bihi, idan in shaidan ya ga mutum ya tsaya yana bin umarnin ubangijinsa, fi ma ya ƙadiru alaihi, cikin abin da yake iko da shi, kafin kasira min sharri, Allah zai kare masa da yawa daga cikin sharri, zai kare masa da yawa. To tunda in ya ga mutum ya tsaya yana bin Allah sosai sosai, to shi kuma zai rabo, yana da wani irin sharri ɓoyayye. Mun ga misan fi kasirin min umuri tuƙa, sai kule ko sai ya shiga ya yi nutso a cikin al'amarinsa na tsoron Allah, saboda ya bata al'amarin kawai. Wa yarahu fi zalika mutmainan bi halihi, sai ka ga mutum ya yarda, sai ka same shi yana ganin ya natsu, yana ganin da halinsa na Allah ne, amma shaidan ya shiga bai sani ba. La yanzu aja, ba wani abu da zai taba shi, fayati la'inu bi makarhi lahafiyu, to sai shaidan ya zo masa tsinanne da makarin sannan ɓoye, wai suƙun nasu ilaihi, sai ya koro mutane wajen shi mai tsayawa wajen bin Allah da kowane abu, ko taimakawa ko tsayawa cikin addini. Li ɗalabi a lillah, sai a turo masa wani ya zo neman taimako saboda zatin Allah. Wai hawa fi kalbi, sai ya hura mar wuta, ya tsorata da shi, karkana shi, karkana shi. Inna raddatta ha'ula'i, idan ka kori wayannan masu neman, sakadallahu alaika, Allah zai fushi da kai. Shedan ne, shedan ne. Au salabaka ni'matahu, ko shedan in ka kori masu nema a wajenka, to ai Allah zai cire maka rigar nema. Kaga duk gaskiya ne ko? Yawwa. Wala yazalu istadraju, ba zai gushe ba yana jaraba shi fi misal hazi, a misalin wannan. Wa qasduhu, amma nufinsa an yi fariqa anhul mala, dan ya raba dukiyarsa ne gaba ke ɗaya. Da ya za abu anhu dinahu, saboda in ya kare bayi da kuɗi, kaga bala'i ya zo. Eh, kaga la tablu sadaqatikum wala za, to ai ya shiga wa imani, imanin sa ma zai rushe. Amma shedan ne zai turo ce ayi masa, ayi musu dan Allah, ayi musu dan Allah, ayi musu dan Allah. Kai, kaga a nan gurin kuwa ka gane shedan yana da wahala.
Ka gane shaidan a wannan gurin har ma ya tsoratar da kai akan in baka yi ba za ka shiga cikin fushin Allah, za ka sami zamiya misali. Ai abin ya yi kama da gaskiya, amma yana son kuɗin ka ya ƙare ne, in ya ƙare to ya barka ya yi maka dariya. Kai, annan ɗan iska ne.
Wannan wurin ya zama da kulli da yawa.
Ai haka ne, kullum ne ake magana a kai. Fala ya zalu kazalika, ba zai gushe ba kan haka. La ya kaf anhu, ba zai jinkirta ba hatta ya farko jami'a malihi, sai ya ba da dukkan dukiyan. Fai za farqahu, idan ya raba, waqat tashwish fi qalbi, sai ya ce masa ka gani ko, ka gani ko, ka gani ko, to sai ana shi sakewa kuma. Eh, ka gani ko, ka gani, da ba ka bayar ba. Eh, haka kawai mutane su zo su nuna maka, shi kadai zai yi maka wannan. To shine Shehu Tijjani ke cewa wai dole ne sai mutum ya zamo ya karɓi, sai dole sai mutum ya yi shehi na ɗariƙa. Sai Shehu Tijjani ya ce a ba dole ba ne in ya san zai iya da makircin shaiɗan. To wannan sanin makircin ne daga ciki hafiyul makar kenan, wanda shi zai saka, amma yana nufin dukiyanka ya ƙare kuma ya zo ya sake mai ya dawo ya tunkare ka ya yaƙe ka. Fa yuridu an yanfaqa, yana nufin an yanfaqa nafaqatahu, ya ciyar da ciyarwarsa allati kana yanfaqaha fi sa'ati ittisa'i mali, wanda ya kasance yana ciyar da shi fi sa'ati ittisa'i mali, lokacin yalwan dukiyansa. Fala yajidu sabila ilaiha, ba zai samu hanyar da zai yi haka ba. Fa ya qau tashwishi lahu, sai ya samu tashwishi wa tarwi'u da ƙi min ahli, daga ahalinsa, ɗalaban bima ta duhu, saboda abin da ya tanade shi min tisa'in nafaqati, na daga yalwatan ciyarwa. Fa in lam yati biha, idan bai zo da shi ba, ala al'amru bainahu wa bain ahlihi, lamarin zai koma zuwa ga tsakaninsa da ahalinsa, ila tisa'i suhudu, sai fushi ya fara samuwa, wal ghadabu da fushi, wal adawatu da adawa, wa faikasir alaihi dhiq, sai kuma kunci ya shige shi, wal gaizu da fushi. Fala yajidu waqatan, babu wani lokaci yaskuru fiha wanda zai ambaci ubangijinsa, sai ɓacin rai kawai, amma kuɗinsa ya ƙare a banza. Eh, wala wadi fi amran min ɗata rabbi, ba zai bi Allah ba ma, rai zai ɓaci. Eh, tunda ga abin da kuɗi ya ƙare, to babin Allah. Wa rubbama aba alaihi fardu salati, zai yi ma a ce kai sallah, ce ba zan yi ba. Eh, ya ce ba zan yi ba, bayan da ina da abun yanzu babu. Fa yahmilu zalika ala dini min daini min nasi, sai kuma ya zamo yana karɓan bashi wajen mutane. Wai tulafi bin nafaqati, in ya karɓa shi ma sai ƙare. Fa an qaribin, to ɗan ƙanƙanin lokaci ya hullu bil bala'u, bala'i da ya saukan masa, wal wailun da wailun min adami wujudi ma ya qaribi dainun nas, saboda sai ya fara faɗa kuma tsakanin shi da mutane, saboda ya karɓa shi a hannun mutane kuma kuɗin ba yadda za a biya. Wai bi zuratul halikina, Allah ya kiyaye mu. To sai mutum ya wayi gari ya shiga cikin zumra na halakaku. Wa qad talafa dinuhu, addininsa ya ƙare, wa aqalu, hankalinsa ya ƙare, wa duniyahu, duniyarsa ta ƙare, wa akhiratu, lahirarsa ma babu. Fa haza muradu shaytanan minhu, wannan shine makarul hafi na shaidan wanda Dalilin haka ake riƙe da sufaye. Fa haza muradu shaitan minu, wannan shine muradin shaitan a nan, fi ma kada ya ragabuhu, cikin abin da yake kwaɗayi, min ida'i lillahi, cikin kace a bayar dan Allah, wa da mulmani, da hanawa, da bayarwa da hanawa, a ce ka yi ko ka hana. Fazar hazal makar, ka kiyaye wannan makarin. To da Allah, in ba wanda aka zauna da ya za a yi a fitar da wannan natijan, yana da wahala. Wa fi ma zakarnahu laka kifayatun, wannan abin da Shehu Tijjani ya faɗa wajen makar lafi na shedan yana da wahala, yana da wahalan ka gane. Wa qala idan fi Jawahir Ma'ani, ya sake faɗa cikin Jawahir Ma'ani, lillahi tasrifun, Allah yana da tasarrufi fi ba'd halqihi, cikin shashin halittunsa. Ya jala duniya fi aidihim, Allah yana sanya duniya a cikin hannayensu. Faman hafazaha minhum, wanda ya kiyaye dukiyar daga cikinsu, ma al muhafazati ala amrillahi ta'ala fi, tare da kiyaye abubuwan da Allah ya horo, min gairi tabi'in, ba tare da tozartarwa ba, hafaza wallahu fi yadihi, Allah zai kiyaye shi cikin hannayensa. Wasanahu biha, Allah zai kare shi. Waja'alaha lahu barakatan, zai sanya albarka ciki. Wa man dayi'aha, idan Allah ya ajiye a cikin hannunka, min yadihi tahawunan, sai ka mai da shi ka walakanta, dayyahu Allah, Allah zai tozarta da shi. Wa ahwajaha wa ahwajahu ilaiha, kuma za a sa shi ya buƙaci dukiyan, wala mai jidha, kuma bai same ta. Haka ne da yawa, duk wanda ya walakanta abu sai ya nemi abu mai da yawa. In ka walakanta abun, to sai abun ya dawo ka zo kana neman sa, kuma aksari ba za ka samu ba. Fala najal kalamu hadha al-qutub maktum, to bari mu sanya wannan maganan qutubin nan al-maktum, Shehu Ahmad Tijani, wa barzahul makhtum, khitaman li hadha al-fasli, bari mu bashi ya zamo shine cikawan wannan fasalin. Wa kafa bi kalami barakatun, maganar ta isa a samu albarka, hujjatan, ya zama hujja ala sihhatil kalami, akan ingancin magana, man taqaddamu, wanda suka wuce, min sadatin al-awliya, daga magabatanmu waliyai, wal ulama, da malamai, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wallahu ta'ala al-muwaffiq mannihi lis-sawabi wal isbanu al-marji wal ma'abi. Na'am. Wato bari mu ƙara kaɗan ko? Al-faslu sadis, fasali na shida, tahzirahum, tahziri, tsoratarwa, watan firihim, da kore mutane, anil inkari, kar mutane su dinga yin inkari, ala wahidin min sadatin al-awliya. Idan mutum yana son zaman lafiya kenan. Ala wahidin min sadatin al-awliya, ɗaya daga cikin shugabannin mu daga cikin waliyai, wa mu'adatihim, kar kuma kai gaba da su. Wal ilamu, ka sani, bi annahu ainul halaki, yin inkari wa waliyai ko yin gaba da waliyai ainul halaki, halaka ne a fili, fi duniya ba duniya da lahira. Fa qulu billahi ta'ala tawfiq, in kunne ya ji shikenan. Wa huwa al-hadi bi manihi ila sawa'i dariqi, Ubangiji shine mai shiryarwa da baiwansa da kyautansa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ilam, ka sani, annal munkara alal awliya saqidun, duk mai inkari wa wali saqidun, ya faɗi, min ainihin lahi, a wajen Allah faɗaɗe ne, wahalikun, ya halaka, fi duniya wal akhirati, duniya ko lahira. Wa annahu fi la'natillahi, yana cikin la'anan Allah, wa maharabati, yana cikin yaƙin Allah. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, masu cutan Allah da manzansa, la'anahumullahu fid dunya wal akhirati, Allah ya tsine musu duniya da lahira, wa adda lahum azaban muhina, an masu tanadin azaba muhinan na walakanci. Wa ma'ana zalika, ma'anan wannan inda mufassirina, a wajen masu fassara, innal ladzina yuzuna awliya Allah, masu cutar da waliyan Allah, shine innal ladzina yuzuna Allah. Ashe izayan Allah ne, kaga shine manadadin can baya. Warawal Bukhari, Buhari ya rawaito an Abi Hurairata radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, inna Allah ta'ala qala, Ubangiji ya ce, man adali waliyan, wanda yayi mun gaba da waliyaina, faqad azantu bil harbi, na umarce shi shirya mai yaƙi. Wa fi sharhi fashni ala rabain an-Nawawi, man azaliya waliyan, wanda ya cutar da walina, ai ittakhazuhu aduwan, ka ɗauke shi abokin gaba, faqad azantu bil harbi, na umarce shi shirya mu yaƙi. Ai alamtuhu bi anni muharibul lahu, na sanar da shi ya shirya mu yaƙi kawai, alantahu kenan, bi ma'ana anni muhlikahu, zan halakar da shi. Sun maƙala, sannan ya faɗa badal kalami, bayan wannan magana na Fashani, tambihun faɗakarwa, kalar Fakihani rahimahullah ta'ala, maharabahu Allah, duk wanda Allah ya halaka ya yaƙe shi, a halakahu, ya halaka da shi. Wa qala gairuhu, wasu suka ce a iza'ul awliya illahi, wato cutar da waliyan Allah, alamatu ala su al-khatamati, shine alama mutum ba zai cika da imani ba. Ka ahlin riba, kamar mai cin riba, afana Allah ta'ala min zalika, Allah ya kiyaye mu. Faman wala auliya Allahi, duk wanda ya jibanci lamarin Allah, a karamahu Allah, Allah zai girmama shi. Allahumma ajana min mukarramin lahu. Wa man ada auliya Allahi, duk wanda ya gaba da waliyan Allah, a halakahu Allah, Allah zai halaka da shi. Qala Abu Turabin Nakhshabi rahimahullahu ta'ala, iza allafa alqalbu samar li iradi, idan aka haɗa zukata wanda iza allafa alqalbu, idan zuciya ta haɗu, samar li iradu, sai bijira ‘ya'yan bishiya su bijiranta ko an ahalillahi subatu wal waqiyatu fi awliya Allah. Idan ‘ya'yan bishiya suka haɗu na Allah, iradu an ahalillahi, masu kau da kai gabarinsa, sai suka same suhbatahu, su suka so, wa alwaqiyatu fi awlillahi, suka samu yarda cikin soyayya na soyayya, haka ne? Ne za Allah qalbu.
Al-i'rab an Allah.
Al-iradu, kau da kai an ahalillahi, idan mutum zuciya suka haɗu, suka zuciya da ta haɗu, zuciyar da ta haɗu, ma'ana aka ware ta ba ta ƙi mutanen Allah, ta faɗa cikin lamarinsu. To abin da yake faruwa a nan gurin, ba su sami ulfa na biyayya ba, sun samu ulfa ne na rabuwa. Waƙi ya fi Allah sun mazakartan biha yunasibul maqam, saka ci to ai wannan ya dace da wancan man ada da man akrama kenan. Man ada da man akrama, wanda ya girmama Sun zamo sun dace, wanda kuma ya saba ya zamo an shiga cikin halaka, Allah kiyaye. Rawa an Hatim al-Asami an jama'atan, daga jama'a min ashabil ilmi wal himami, ma'abuta ilimi da himma, anna Jarjisan, akwai wani sarki sunansa Jarjishu, ba sarki ba kuwa, annabi. Akwai wani annabi sunansa Jarjishu min anbiya'i bani Isra'ila, yana daga cikin annabawan banu Isra'ila ne. Kana fi zamanihi malakun kasirul fasadi, akwai wani sarki mai yawan barna a zamaninsa, musirin alama zalimul ibadi, kullum a zalunci ke. Faman Allah ta'ala anhu matara, sai Allah ya hana su ruwan sama, hatta asharafa huwa wa man ma'ahu ala halakin, da shi da magoya bayansa, sai bayan hana su ruwa sai suka nema, sun nemi halaka ne ta same su, da su halaka wa darari, sun cutu. Farake ba hadal kafir zalim al-gadir fi asakirihi, sai wannan kafirin, shi wannan sarkin azzalimi mai ji da kansa, sai ya hawa doki cikin sojojinsa, hatta ata Jarjishu, har ya zo wajen shi wannan annabin. Fa waje da fi saumati, sai ya samu sarki, ya samu annabin a cikin sauma'ansa, wa ya kasir tasbiha wa taqdisa, yana tasbihi a nan. Faqala lahu, sai ya ce wa sarkin, sai ya ce wa annabi, ya Jarjishu, kai Jarjishu, inni ahmaduka risalata ila rabbika, zan baka wasiƙa ka kai wa Ubangijinka. Faqala Jarjishu, sai Jarjishu ya ce, wa matilka, me ce wannan? Ƙala ce, an ta kula rabbika ya ci na bil matsari, ka ce wa Ubangijinka yi mana ruwan sama, wa illa, in bai yi ba, azaituhu, zan cutar da shi. Zayatan yasma'a sayar albashari, wanda kuma cutarwan duk sauran al'umma sai sun sani. Fadakala Jarjishi fi mihrabi, sai ya koma cikin hemarsa, wa gada harasa min khawfin lahi ala jawabi, sai bakin sai ja baki ya shiru saboda tsoron abin da shi wannan sarkin azalimi ya gaya masa. Faja'a Jibrilu, sai Jibrilu ya zo wajen Jarjishu biyamar da malikil jalili, horon Ubangiji maɗaukaki. Faƙala lahu, ce, hati risalata, ka bani wasiƙar da aka baka, allati ma aka ala waje allazi qala laka, yanda ya faɗa maka ka faɗa mun haka, eh, yanda ya faɗa maka. Faƙala, sai shi Jarjishu ya ce, inni akhafu min Allah zal jalali, ina tsoron Ubangiji, ina tsoron Ubangiji a cikin wannan magana zal jalali, inda maƙali zalikal qawl, maimaita abin da alama ƙala akan wanda ya ce. Faƙala Jibrilu, sai Jibrilu ya ce, ya Jarjisu, ya Jarjisu, kul kama ƙala, ka faɗa yadda ya gaya maka. Haka zamar lazizul mutali, haka Ubangiji ya mabuwayi maɗaukaki ya umarni. Faƙala Jarjisu, sai Jarjisu ya ce, ya tina bil madari, ya ce Ubangiji ya zo mana da ruwa, wai la, in ba haka ba, a zaitu izatin yasma sayar albashari, zan cutar da kowa sai ya ji labari. Faƙala Jibrilu, sai Jibrilu ya ce, ya Jarjisu, ya Jarjisu, rabbuka ya ƙulu laka, Ubangijinka yana ce maka, ƙullahu, ka ce masa, bima tuzi, to da me zai cutar da ubangijin? Famada Jarjisu, sai Jarjisu ya je wajen sarkin, wa da risalata alaihi, ya sake maimaita masa. Faƙala lahul maliku, sai wannan sarkin ya ce masa, la qudrata li ala zati, kai ku tashi ku tafi. Faƙala lahu, sai ya ce masa, La qudrata li ala izatu, ba da ba abin, la qudrata li, ba da wani abin da zan yi ala izatu wajen cutar da shi, illa min wajhin wahidin, ɓangare ɗaya ne kawai zan cutar da shi. La ne da'ifun, domin ni mai rauni ne, in ji sarkin. Wa huwa qawiyyun, shi kuma Ubangiji mai ƙarfi ne. Wa ana ajizun, ni gajeye ne. Wa huwa qadirun, shi kuma mai iko ne. Wa ina ma'uzi ahabahu ahibbahu, zan cutar da masoyansa ne. Wa man aza ahibbahu, idan na wanda ya cutar da masoyansa, faqad azahu, ai ya cuce shi. Kaga shine in
Kafin imani ya shiga masa matsiyaci.
Duk wannan magana fa innal ladzina yuzuna Allah ne, fassaran yuzuna Allah ne. Kar ka gane yuzuna Allah, kaga an daure masu cutan Allah. To ba wai Allah ne zalla ke cutarsa ba, shine aka yi fakkinsa. Ka gane, ashe yuzuna Allah masu cutar da wanda suke son Allah, to an cuci Allah. Kuma ba halin a ɗauke wannan a ce an shafe, kuma shi ma yana babin tauhidi ne nake gani ko? Allah ya kiyaye. Faja Jibril alayhi salam, Jibril alayhi salam ya ce, ya Jarjisu, kullahu, kace la tabal, ka ce masa kar ya aikata, in ji Jibrilu. Fa nahnu natika bil matsari, za mu zo maka da ruwan dan kar ka cuce shi. Suma ja'ati sama'u bisahabi, sai Allah ya sa sama ta zo da girgije. Wa mutalati sahara bisiyuli, saharan ya cika da gudun ruwa, min kulli janibin, ta kowane ɓangare, muddatu salasta iyamin, kwana 3 aka yi ana shayar da ruwa, bi izinin rabbil arbab, da izinin ubangijin maɗaukaki. Wa mara Allah ta'ala, sai Allah ya hori annabatu, tsirrai, fi tilkal ayyami as-salasa, a wannan kwana 3 an yi tsala su fito. Falamma tsalati shamsu, idan rana ta hudo, nazara ila al-hayyad mutrati, sai a ga wato koriyan ciyawa shar, wa falwatin musharraqatin, wato daji yayi kyau, wa zuru, tsirrai, ila sadar insan ɗali'atun, ta fito ta kai ƙirjin mutum, wariyar maruƙatun, ga dausayi yayi kyau. Farkar maliku, sai sarkin ya hau doki, wata ila babu Jarjisu, sai dawo gidan Jarjisu. Wa fi saumati, yana nan cikin saumasa, ya kasiru mina tasbihi wa taqdisi, yana tasbihi da subhanallahi walhamdulillah. Fa harja ilai, ya fita, wa qala, ya ce, ya haza ma turidu minni, me kuma ka dawo min da shi? Lima la tashtagil bi mulkika anni, me yasa ba za ka fita hanya na ba? La tahmilni misla hadhihi risala, dan Allah kar ka sake bani irin wannan wasiƙar. Fa inna fiha fazatun, domin akwai tashin hankali ciki. Fa qala, ya ce, ya nabiyullahi, ya annabin Allah, ma ataitu harban, ban zo dan yaƙi ba. Faqad ataitu salaman, na zo ne miƙa wuya. Wa qadin fataha basaru da'if al'ama, an buɗe wato idan mai raunin nan makaho ya gane Allah. Fa inna man amala al-isana ma aduhi, domin duk wanda ya aikata kyawawan aiki tare da abokin gabansa, ya san baya son sa da ajali walihi, saboda waliyinsa, yajibu an tusjil jabaha li azamati, ya kamata a faɗi a masa sujada. Wa inni ni uridul musalahati, na zo mu musalaha ne ba faɗa. Litakunu sifati rabiatun sabqati, na riba, dan kasuwanci na ya zamo an ci riba. Faqad zahar li, na gane annal asrara tauhidi, wato sirrin tauhidi, la'ihatun, Mai haske ne. Ana ashhadu an la ilaha illallah wala ma'budun bi haqqin siwahu. Na shaida babu wani abun bauta sai Allah, wala ma'budun bil haqqi siwahu, babu wani mai abun bauta da gaskiya in ba shi ba.
Allah ya haska, ya haska.
Ya an haska masa, amma sai da aka sha wahala aka fito. Allah ya taimake mu. To a nan za mu ƙara gaba in mun zuwa gobe insha Allah. Allah ya ƙara imani, albarkan manzo Allah. Allah ya taimake mu. Allah ya rufa asiri. Allah ya ba mu zaman lafiya. Mu ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari midar lazi salatin tamla al-azala wal abad az-zamana wa makana madrubatin fi kulli adadin ya adadi ma fi limika wahidin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya.